Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa taqi'ul ardu afladha kabidiha, ƙasa za ta yi aman ma'adinanta, taskokin da ke cikinta, amsalal ustuwan min adh-dhahabi wal fidda, zinare da azurfa. Annabi ya ce yadda kaga fila kamar itatuwa haka za ta yi ta amayo su a bayan ƙasa. Wasu ba su san ma anguwansu akwai zinaren ba, sai ranar alkiyama su ga a anguwansu ake ta'aman zinare. Ba fa wadda za a je a ɗauka a hannu ba. Annabi ya ce amsalal ustuwan, yadda kaga filoli manya-manya haka za ta yi ta'amayo da su a bayan ƙasa. Duk wani ma'adini da yake ciki duk za ta fito da shi, min adh-dhahabi wal fidda, na zinare da azurfa. Fa yaqulu al-qatil, annabi ya ce sai wanda ya taba kisan kai akan dukiya zai ce fi hadha qatalt, akan wannan na kashewa ne. La ilaha illallah. Zai ce akan wannan na kashewa ne. Wa yaqulu al-qati, wanda ya yanke zumuncinsa da dan uwansa akan abin duniya zai ce fi hadha qata'tu rahimi, akan wannan ne yanke alakata da wani. Wa yaqulu sariq, barawo zai ce fi hadha quti'at yadi, akan wannan aka yanke mun hannu. Kaga wadda ma ake shari'ar musulunci kenan a lokacinsa. Annabi ya ce thumma yad'unahu wala ya'khuduna minhu shay'a, haka kowa zai tafi ba mai ɗaukan komin kankantarsa, saboda a ranan ba a bukatarsa. Wa alkat ma fiha wa takhallat, za ta zubar da duk abin da ke cikinta, za a fito da shi. Duk abin da aka yi ta wannan gaba da ƙiyayya a kansan, annabi ya ce haka kowa zai wuce ya bar shi ba tare da ya ɗauki komai ba. Allah ya ce wa adhinat li rabbiha wa huqqat, ta yi ɗa'a, ta ji ta bi ga umarnin ubangijinta, kuma hakki ne, tilas ne a kanta ta yi wannan biyayyar. Sama ta tsatsage ta yi biyayya, ƙasa ta amayar da duk abin da yake cikinta, Allah ce ita ma ta yi biyayya, kuma dole ne ta yi biyayya. Sai Allah ya ce
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadhan, aiki kake tukuru zuwa ga Ubangijinka, famulaqihi, kuma da ku haɗu da shi. Waɗansu malamai suka ce innaka kadihun, kana aiki tukuru, ila rabbika kadhan, aiki na gaske, famulaqihi, kuma da ka gamu da aikinka a gaban Allah. Duk abin da kaga mutum yake yi, Allah ya ce aiki yake tukuru na haɗuwa da Allah, ko na sharri ko na alkhairi. Ko zaman banza kake yi a benci, Allah ya ce fa aiki ne da zaka haɗu da shi a wajen Allah. Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, kana aiki iyakar aiki na alkhairi ko na sharri, Allah ya ce kuma zaka haɗu da Allah da wannan aikin. Duk abin da kake yi, guziri kake ma kanka na haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da kake yi, guziri kake ma kanka na haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka kadihun ila rabbika kadhan, kana aiki tukuru zuwa ga Ubangijinka iyakar aiki, fa mulaqihi, kuma da ku haɗu da shi. Ko ka yi na alkhairi ko ka yi na sharri, amma dai za ka yi, za ka yi, ka yi zaman banza ba zai yiwu ba. Ko ka yi na alkhairi ko ka yi na sharri, haka ne ko? Yawwa, ko ka yi na alkhairi ko ka yi sharri.
Ko kai na alkhairi ko kuma kai na sharri. To duk abin da kake yin nan, wani aiki kake yi da ƙwazonka da lafiyarka da basirarka, kuma tafiya kake zuwa ga Ubangijinka. Kullum matsawa kake, ko ofis kake zuwa, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Allah ya ce fa wannan aikin ba ana ta matsawa wajen Allah ne. Haka ne, ana ta matsawa ne, ana ta matsawa ne, ana ta matsawa ne. Ka fara aiki shekaranka 30, yau an ce shekaranka 60, ka kusa ritaya. Ka matsa ko baka matsa ba? Ka matsa. Amma baka gane a lissafin ba ka matsa ba, amma ka ji shekaranka 60, ai ka san ka matsa. Ka matsa. Masu birthday, ka san yana daga cikin abin kula kai ga ɗan birthday. Wallahi akwai cikakken rashin hankali a ciki. Ainihin wato a hankalce man sagir, idan ka ga mutum fa yana birthday, kamar kai ne ka kawo shinkafa buhun shinkafa mai mudu 35 gidanka. Matarka sai ta ce jiya mun ci biyu, gobe mun ci huɗu, sai ka ce well done. Mun ci shida, mun ci kaza. Ran da aka isa 35 ɗin da ka gane kuskurenka. Za ka gane yanzu ƙara yau an ci mudu 5, gobe an ci 5, don Allah shinkafar nan gaba yake ko baya? Raguwa yake yi. Raguwa yake yi. To shi ba mai birthday, idan aka ci mudu 5, gobe aka ce an ci 10, sai ya ce ai birthday. Idan aka ce yau 15 aka ci, sai ya ce ai birthday. In aka ce yau an ci mudu 20, sai ya ce ai birthday. Don Allah abin birthday ne? Shi shekaru ɗiban su ake yi, sai a yi ta ragewa har su ƙare, ba ƙarawa ake yi ba. In kaga jariri ya zo, to ya zo ne da 70 ɗinsa a ƙasa. In ya yi kwana ɗaya, saura 60 da 359. Haka ake ana ragewa, ba ƙarawa ake kaje 60 ba, a dama 60 ne, ragewa ake yi. Dama 60 ne, ragewa ake yi. Baka jin mutum ta ce kwanansa ya ƙare? Ka gani? Kwanansa ya ƙare. Ka kake na ashe dama ƙarewa suke yi, ba ƙaruwa suke yi ba. Malam, kaga mutum dattijo wai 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 yana birthday. Ai kai wasiyoyi za ka yi ta yi, wasiya za ka yi ta yi. Lokacin da muke aiki a gari kaza, kafin a dawo da ni jiha kaza, mun zauna da wani yana da bashi a kaina. Ku rubuta ku ajiye, ko Allah zai sa wata ran a samu labarinsa. Lokaci da muke kaza kaza a ofis, na cutar da wani. Idan Allah ya sa ban samu haɗuwa da shi ba, ku ‘ya'yana ku tashi ku je ku neme shi, yana Gombe ko yana kaza, a je a nema mun afuwa ko kaza ko haka ake yi. Haka ake yi. Haka ake yi. Ba lissafi a cikin birthday, ba lissafi a cikin birthday. To mu mutanen mu dama duk abin da suka ga turawa suna yi, to shi ne su kama yi. Da ilimi a ciki, ba ilimi a ciki, kawai sai a kama yi. Duk abin da namu ne bai burge mutanenmu, duk abin da ba namu ba to shi yake burge su. Kuma ko sun san meye dalilinsa ko ba su sani ba, haka za a je a kama yi.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.